Ku danna subscribe kamar haka domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kana sannan ku je ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku akan kari da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Ga labaran da ɗumi su. Sojoji sun halaka 'yan ta'adda 48, sun ceto mutane 11 da aka sace a Borno. Dakarun sojojin Najeriya na Lafiya Dole sun kashe 'yan ta'adda masu yawa a sakamakon harin kwanton ɓaunar da suka kai musu a garin Chibok a jihar Borno. Da Kebul ta ruwaito. Muhammad Yarima, kakakin rundunar sojoji, a cikin sanarwar da ya fitar a ranar Asabar, ya ƙara da cewa sojojin sun ceto mutane 11 da aka yi garkuwa da su a Borno. Sojoji sun sa da 'yan Boko Haram 48 da mahalicinsu, sun ceto mutum 11 da aka sace a Borno. Ya ce sojojin sun kai harin ne bayan samun bayanan sirri na cewa 'yan ta'addan da suka yi saura suna tserewa saboda tumurmusar da sojojin ke musu a dajin Sambisa. Dakarun sojojin Najeriya da aka tura Chibok a ƙarƙashin Operation Lafiya 20 Task Force Bridge 1 sun kashe 'yan ta'adda da dama a haɗin kwanton ɓaunar da suka kai musu a hanyar Chibok Dambuwa a jihar Borno. A cewar Yarima, sojoji sun musu kwanton ɓauna, suka buɗe musu wuta, suka kashe guda tara, yayin da wasu da dama suka tsere da raunin bindiga. Sojojin sun ƙwato AK-47 guda bakwai, sannan sun ceto mutum uku da aka sace. Haka zalika, a wani harin, sojojin 28 Task Force Bridge da ke Askira sun yi nasarar kai harin kwanton ɓauna a hanyar Askira Chibok, sun kashe 'yan ta'adda 39. Sakamakon harin, sojojin sun ceto mutum takwas da 'yan ta'addan suka sace. Ɗaya daga cikin waɗanda aka ceto ya samu rauni a kafarsa yayin da yake hannun 'yan ta'addan, don haka an tura shi asibitin sojoji don masa magani. Yayin harin, sojojin sun ƙwato bindigu AK-47 guda takwas da harsashi huɗu da wasu kayayyakin. Yarima ya ƙara da cewa babban hafsan sojojin ƙasa Ibrahim Attahiru ya haiba da jajircewar sojojin, ya buƙaci su ci gaba da hakan.